Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 78. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group-group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Ko zama bai yi ba, yana tsaye a falon ya baiwa ƙofa baya yana duba wata kalanda da ke ɗauke da hotuna da bayanan shugabannin da suka mulki Najeriya. Ya ji sallamar Hajiya Aya maimakon Unaisa. A natse ya juyo suka haɗa ido ita da shi. Ta zuba masa idanu tana karanto abubuwa da yawa da suka janye hankalin ɗiyarta a kan shi. Ba ta taɓa masa kallon tsaf ba sai yau. Tabbas ya cika namiji. Inda Unaisa za ta samu yacce take so a game da shi babu abin da zai sa ta shiga lamarinsu. Yayin da shi kuma kallon farko ya karanci akwai abin da ta shigo da shi. Sai ya sake daidaita kansa, ya tattara dukka wani izza da kwarjininsa waje guda. Kallon kallo suka yi wa juna na wasu daƙiƙu kafin Hajiya Aya ta janye idanuwanta. Ta sake tabbatar da izzarsa da kuma jin kan da aka ce yana da shi. Ta sani jinin gidan Marwan Akko ne kuma jikoki ga Maryam Faruk Kumo. Sai yau suka turo ka ka maida ta kenan. Ta faɗa tana dubansa kai tsaye cike da burin nuna masa martaba da darajar ɗiyarta. Ɗaure masa kai maganar ta yi, kafin ya ce wani abu duk da bai da niyyar tofawar ta sake magantuwa. Wato ga mara galihu wacce aka gaji da ita aka baka sadakarta. Ka koro min ɗiya gida babu abin da ta aikata maka, bayan ka jingine ta cikin gidanka ba siɗi ba saɗaɗa. Lallai Munubiya ta yi gaskiya, duk sai yanzu zancenta ke bayyana sosai. Na yarda na yi sake da na bar Unaisa ta bi zaɓin ranta. To wai shin ma kai ke aurenta ko waɗancan tsofin da ka baro a gida? Kai tsaye ya ƙanƙance idanuwansa cikin nata yana duban ta mai take son faɗa. Martaba da muhibbar mahaifansa take shirin taɓawa ko kuma yaya? To bari ka ji. Ina raye Unaisa ba za ta yi zaman boranci ba. Yanda suka rayu ba wanda ya takura musu haka 'yata za ta rayu, ka je ka gaya musu. In dai sun shirya zama da ɗiyata dole su martaba ta su kimanta ta su kuma ɗaukaka darajarta. Don ita ɗin mai daraja ce. In dai kana son zamanka da ita dole ka san darajarta da kimarta. Idan kuma aka ƙi fa? Ya faɗa yana jin wani abu na tsaya masa a wuya. Saboda taɓa masa ababen da duk duniya ba shi da kamar su cikin mamaki take kallonsa. Sai ka sawwaƙe ma ɗiyata, tunda dai Aisha ko Maryamu ne suka haifa min ita ba. Gam ya rintse idanuwansa, tabbas da haɗuwar hanya suka yi da matar nan ba Abba ba ne sila sai ya nuna mata zallar kuskure da kuma wautar da ta tafka yau ɗin. Da gudu kuma cikin kuka Unaisa da ta gaza gamsuwa da tahowar momin nata ita ɗaya, ta biyo bayanta ta kuma laɓe tana sauraron abin da ke afkuwa ta afko ɗakin cikin kuka. Haba Momi, ya za ki ce haka? Da mamaki take kallon ta. Ai biyo ni kika yi? To idan ban ce haka ba me zan ce sha-sha-sha kin tsaya kamar ki namiji na wahal da ke, kamar shi ne autan maza. To in dai ba zan sanya ki a gaban kowace ɗiya mace ba ciki har da uwarsa wallahi ba zan bari ki ci gaba da zama da shi ba, don ke ɗin mai daraja ce. Idanu ya zuba wa Unaisan yana son hango darajar da Hajiya Aya ke magana a kanta tattare da Unaisa. Hala ba ta da masaniyar komai. Darajar da ya tabbatar babu ita sam. Amma zai ba su assignment mai wahala zai kuma bar musu tabo. Ya zaro hannunsa da ke dunƙule a aljihunsa wanda sai sannan ya ji saman receipt ɗin da aka ba su a wancan eatery ɗin ya ɗora. Ya maida hannunsa ya zaro receipt ɗin tare da ciro wani irin biro mai haɗe da pen. Yana ɗora hannunsa saman takardar Unaisa ta saki momin ta taho da sassarfa tana isowa gare shi. Don Allah kada ka aikata, zan zauna, zan kuma zama yacce kake son ganina. Wallahi Momi laifina ne, ni ce na masa laifi. Ni na jawo ya ce min na taho, ta faɗa cikin kuka gami da dana sanin gaya wa Hajiya Aya duka maganganun da Hajiya Munubiya ta kitsa mata.
Haɗi da janyo Hajiyar ta zo har gida ta sake tsara wa Momin tata zance. Duk ta yi hakan ne don a sake aza wa Ja'afar rashin gaskiya, a kuma yi masa kaca-kaca a nuna masa martabarta, ta yadda zai riƙe ta da kyau, kuma kowa a gidan ya shiga hankalinsa, ya san ita ɗin ba abar banza ba ce. "It's too late," ya faɗa a ransa. Bai gama ayyanawa ba Hajiya Aya ta daka wa Unaisan tsawa. "Kika sake kika isa gabansa ko kika sake furta wani abu sai na tsine miki albarka. Nonona kuma da kika sha ban yafe miki ba. Ya sake kin, da ana aure kafin a gama idda za ki yi aure." A natse ya rubuta mata saki uku kyawawa ya tura takardar gefe. Sannan ya maida abin rubutun aljihunsa har ya yi taku biyu ya dakata. Ko gobe kike so za ki iya ɗaura mata aure, don ban ɗora mata idda ba, amma ban sani ba ko tana buƙatar yin istibra'i sai ki tambaye ta. Istibra'i ba idda ba. Hajiya Aya ta faɗa tana mai da dubanta ga Unaisa da ke riƙe da takardar baƙin ciki kamar zai kashe ta. Wadda sai da ta fara duba bayanta da ke ɗauke da sunan Maimunatu, abincin da ta ci da kuɗin da ya kashe na abin da suka biya, da yake haka tsarin receipt ɗin nasu yake. Har yaushe Maimunatu ɗiyar riga baƙauyar Bafullatana ƙanwar cikinta ta samu wannan matsayin a wajensa? Ga shi ita ta ɓuge da saki, sakin ma na wulaƙanci har guda uku. Cikin mota ya dinga sauke ajiyar zuciya har ransa ya yi babu daɗi. Karon farko kuma tausayin Unaisa ya ratsa shi. Sai dai ci gaba da zama da ita abu ne da ba zai yiwu ba. Inda ba ta zo da alfasha ba, ba ta kuma ɗauki maganganu ba, da zai iya haƙuri ta ci darajar soyayyar da take masa. A hakan ma sai idan ta yarda za ta zauna da shi ɗin. Saboda ya san kansa da zuciyarsa, wani mahaukacin so ko ƙi gare su, wanda shi kansa bai san ta yadda zai canza kansa ba. Shi ya sa ya yi wa kansa alƙawari in dai ba wata babbar larura ba ba abin da zai sa shi zama da mata biyu, kamar yadda Alƙur'ani ya ba wa maza shawara ga wanda ya san ba zai yi adalci ba. Tun a gate ya haɗu da Kadim ya kuma gaya masa Abin yana ciki wajen Anni. Don haka ya buɗe murfin motar ya doshi sassan Annin kai tsaye. Ko kaɗan ba ya jin wata fargaba, yana da wannan tsayuwar tun ƙuruciya. Yana da juriyar karɓa da fuskantar hukunci, kuma a duk sanda ya yi irin wannan ɗin zai yi wuya idan ba shi ne ke da gaskiya ba. Da fari Anni ta tsorata, ta ɗauka wani abu ne ya faru ganinsa ƙarfe 9 na dare. Sannan yanayin fuskarsa ba cikin walwala yake ba. Kai tsaye ya zube gaban Dr. Marwan. Abbi, ka yi haƙuri ka yafe min, na san na maka ba daidai ba. Na saki Unaisa saki uku, ga ni a gabanka ka yi min duk irin hukuncin da ka ga ya dace da ni. Duk da Anna ta ji maganar wani iri, amma kuma ba ta yi mamaki ba. Ta san dama za a rina, manya ne fa, wanda zuciyarsa ke tsayuwa kan abu ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abbi ya faɗa sannan ya dube shi. Mai ya kai ka aikata irin wannan mummunan aikin Ja'afar? Abgadul halali ilallah fa. Faɗa sosai Abin ya rufe shi da shi. Duk da ya san komai amma bai nuna goyon baya ba. Ya isa Marwanu, Anna ta dakatar da Abu don ba ta son faɗan da yake ta famar yi. Ka yi gaggawa manya, ba ka kuma kyauta ba. Nan gaba ko da wasa kar ka ce za ka ƙara kwatankwacin irin haka. Ko da mummunan kallo kuwa. Can ƙasan ransa dariya ta kama shi. Ya san jirwaye mai kamar wanka take masa kashedi kan Maimunatun ta take ba shi a fakaice. Ba ta san a yadda yake jin Maimunatu a ransa ba zai iya sadaukar mata da rayuwarsa ba ma. Insha Allah a yafe min. Tashi ka je, Allah ya kiyaye gaba. Anni ta faɗa. Sai ya ji wani abu mai sanyi yana saukar masa kamar kuma an zare masa ƙaya. Ƙaunar Anni da martabar tana ƙaruwa a ransa. Haka ya miƙe ya fice yana yi wa Allah godiya da komai ya zo masa da sauƙi. Marwanu, Anni ta kira shi bayan fitar Ja'afar daga falon. Ganin yadda ya yi shiru yana nazari. Na'am Anni. Kada ka saka wata damuwa a ranka. Duk da ba ka gayan ba ni ma na yi bincike a kan yarinyar. Kwata-kwata ba jinin manya ba ce, kuma kai ma ka sani ka ɓoye ne kawai.
To Allah ya dubi zuciyarsa, bai da haƙƙin ɗiyar kowa ya raba shi da aurenta. Saboda haka kada ka wani damu, Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Kai ya jinjina. Tabbas Anni, ni kaina na sani. Amma minista yana da kima a idanuwana. Haka nan shi ɗin nagari ne, ban san me zan ce masa ba. Wanne bayani zan yi masa? Allah zai duba zuciyoyinmu ya kawo mafita. Da wannan suka rufe zancen suka ci gaba da lissafin nisabin zakkar da Anni za ta fidda a shekarar cikin dukiyarta da ta mallaka. Washegari Abin yana zaune yana duba wani babban littafin fiƙihu. Wayarsa ta yi tsuwa ya duba ya ga minista ne sai ya ji nauyin ɗagawa. Subhanallah, ɗan yau ɗan yau sai addu'a ya faɗa. Har wayar ta katse bai samu ƙwarin gwiwar ɗagawa ba. Sai kuma ya ga gwara ya kira shi da kansa, don haka ya ja wayar ya bi kiran. Bugu ɗaya ya ɗaga, yacce suka saba faram-faram suka gaisa. Sai dai muryarsa sam babu karsashi, wannan ya tabbatar wa Abbi akwai damuwa. Ni na so na fara kiranka, kunya da nauyi suka hana ni. Wallahi kada ka ji komai dakta, kai ya kamata na ba wa haƙuri. Ban san haka ɗiyata take ba, na ɗauke ta na ba wa tsarkakakken ɗanka ba. Abin da yaronka ya aikata kuma shi ne daidai, Allah ya yi masa albarka. Dama lalatacciya sai lalatacce, tsarkakakku sai tsarkakakke, haka Ƙur'ani ya faɗa. Cikin rashin jin daɗi Abba ya ce, Subhanallah, wanne irin zance kake haka yallaɓai? Ka daina faɗa bai kamata ba. Dole na faɗi haka dakta, a ce matar aure da bin wani yaro zuwa Dubai kwana da kwanaki? Ko sanda za su Dubai ɗin su duka munafunta ta suka yi. Aka ce an gaya wa mijinta shi ya amince, ashe satar hanya ta yi. Ta kuma sake komawa a da suka dawo ɗin ba tare da sanin kowa ba ita da yaron. Ni ma ina da laifi da giyar mulki ta ruɗe ni na sakar musu daula suke zaɓar duk ƙasar da suka so karatu ko zama. Duk da cewa yaran ɗayan ɗakin ai ba haka suke ba. Ka ga na ga izina na ga ishara ko? Ni ban ga laifin Ja'afar ko in zarge shi ba ko kaɗan. Ita kanta jiya ta faɗi komai da bakinta. Tsawon zamanta a gidan bai wulaƙanta ta ba, ba ta rasa ci, sha ko sutura ba. Kulawar auratayya kuma tun kafin ta aminta da aurensa aka yi mata bayanin sai ta yi haƙuri ta koya mata son sa, ta ja shi a jikinta tunda kowa ya san matsalarta. Ta amince da hakan, ta yarda ko shekara nawa ne za ta iya zama. Kuma ya za ta zaɓi tunda ya fuskanci ba za ta iya jurewa zama da shi ba, duka ta faɗa. Yanzu abokiyar zamanta ta tsinci kanta a wannan halin. Ya salam, ya Allah, jarrabawa ce yallaɓai. Ka daina faɗan maganganun da za su sake munana abin. Maganganun masu kwantar da hankali Abba ya yi masa kafin daga bisani su yi sallama, bayan sun yi dogayen maganganu. Abbi ya ajiye wayar tare da littafin hannunsa a gefe, sai ya ji shi ma gaba ɗaya hankalinsa ya karkata. Tashin hankali kan a aurar da su, duk da ba ya shayi ko shakkar tarbiyya ko ɗaya daga cikinsu. Daidai gwargwado ya tsare yi musu addu'a da tarbiyya bakin gwargwado yana musu kyakkyawan zato. Bayan wata 7, yammaci ne da ke ɗauke da wani lullumi, saboda haɗuwar hadari a garin. Daidai lokacin cikin Private Hospital ɗin da ke Government House Road ɗin ɗakin da ke ɗauke da suna Amenity One, daga doguwar ƙayatacciyar baranda da ta ƙunshi ɗakunan tun daga Amenity 1 zuwa 4 da asibitin ke da shi, kana iya jin tashin hayaniya sama-sama daga ɗakin. Idan ka samu nasarar sanya kanka cikin ɗakin za ka hangi mutane zaune cikin ɗakin. Dukkan wanda ka kalli fuskarsa a cikinsu zai bayyana maka zallar farin cikin da ke kwance tun daga saman fuskar tasa zuwa zuciyoyinsa. Anna, Ammi, Anty Mama, Hajja su Laila gaba ɗayansu har da matan kawunan Maimunatu guda huɗu. A hannuwan Laila da Salma fararen shawula ne da ke ɗauke da wasu kyawawan baby boys a ciki, waɗanda dukka wanda ya kalle su ba za ya so ɗauke idanuwansa daga kansu ba. Wani irin kyau suka ɗauko daga uwa da uba suka cakuɗe duka-duka ba su haura awa guda da zuwansu duniya ba. Sai dai soyayyar da ke kewaye da su mai tarin yawa ce. A hankali ƙofar toilet ɗin ta buɗe. Maimunatu ce tare da Umma Sa'ada, gefe kuma Afra ce suna riƙe da ita a hannu tana takawa a hankali.
Sai kuma duka hankula suka yi kansu kowa yana zabga mata sannu. Anya Maimunatu ba za ki bar kukan nan haka ba? Ko babies ɗin ne ba ki so? Hajja ta faɗa tana kama baki. Dubanta Umma Sa'ada ta yi. Dadarta take tunawa, wai dama haka ta sha wahala ta haife ta. Ta sake shan wahala ba ta haifa abin da ke cikinta ba ta rasu. Kowa sai da jikinsa ya yi sanyi, suka fara ba ta baki cikin nuna kulawa. A mugun sukwane motocin guda biyu suka dira farfajiyar asibitin. Motar farko ba ta ko kai ga kammala tsayuwa ba aka buɗe murfinta aka sauko da wani irin kuzari, hanzari da kuma sassarfa. Kaftin Ja'afar ne sanye da wani farin kaftan da aka ƙawata shi da ɗinki na musamman. Dukka baya suka rufa masa, Jabir ya ƙara hanzari ya cin masa. Relax mana Captain, an ce lafiya ƙalau fa ta sauka. I know, na ƙagu na ganta ne, ya faɗa yana sake ƙara hanzarinsa har da sassarfa. Daga baya dukka suka tsaya, banda Jabir da ya ci gaba da bin su har suka isa bakin ƙofar. Ja'afar ɗin ne a gaba, don haka yana buɗe ƙofar hankalin kowa ya yi kansa. Yayin da shi kuma idanuwansa gaba ɗaya suke kan Maimunatun shi, da ke zaune saman gado Umma Sa'ada na ƙoƙarin ba ta tea ta sha ko za a samu ruwan nono ya samu, don yaran sun fara ƙananan rigingimu. Suna haɗa idanu sabbin ƙwalla suka cika mata idanu. Abubuwa ne mabambanta cikin zuciyarta. Farin ciki take ji marar misaltuwa. Dukka gaida shi suke yayin da manyan ke masa barka. Yana amsa musu amma hankalinsa ya karkata gaba ɗaya a kanta. Miƙewa suka yi suka fara ba su waje. Afra da Laila suka isa gefen gadon suka ajiye yaran su ma suka bi bayansu. Shiru ɗakin ya ɗauka bayan ficewarsu. Hannayensa saye a aljihunsa, ya kirayi sunanta a tausashe. Yana jin wata sabuwar soyayyarta tana ratsa shi. Hannayensa ya sanya ya ɗaga fuskarta da kyau yana kallonta. Sai ita ma ta zube masa idanuwanta da suka yi wani tarwai.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga sahihin maganin wanke dattin mara wato infection. Yana yaƙar kowane irin infection ya kore shi gaba ɗaya. Zai wanke mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar farin ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma rashin gamsuwa gurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, da dai sauran dukkan matsalolin da ke addabar mata. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.